Sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin mai taken Da Mai Kama Ake Ƙota. Shirin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje take ɗaukan nauyin kawo muku, bisa sahalewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Malam Muhammad Garba. Kamar kullum, Aminu Nuruddin Amin shi yake shiryawa. Ni Bilkisu Abdullahi Masu da zan gabatar nake muku marhaban lale. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda yake zakulo muku irin ayyukan alkhairin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi. Mu kuma muke shiga lungu da saƙo domin kawo muku irin roman demokaradiyyar da Kanawa suke sharɓa. Ku biyo mu. Masu kallo da sauraron mu, a wannan makon za mu fara ne da taron manema labarai wanda kwamishinan yaɗa labarai ta jihar Kano ya shirya, Comrade Malam Muhammad Garba, a inda ya bayyana musu irin sababbin aikace-aikacen da mai girma gwamna, ko in ce gwamnatin jihar Kano, ta bijiro da su a cikin birni da kuma faɗin ƙauyukan da ke cikin jihar nan, wanda majalisar zartarwa ta jihar Kano take sahalewa. Zan kai ku ku ga yadda wannan taro ya gudana, ku biyo ni.
A inda za a gudanar da wa'annan ayyuka ko kuma aikin titina na wa'annan masarautu na masarautar Rano sun haɗa da wurare kamar haka. Akwai layin gidan sarki da yake da mita 755, akwai layin Salisu Musa, akwai layin kotun Tsamiya zuwa layin AA Rano da yake da mita 600, akwai layin AA Rano da layin Sule Mai Taba, akwai layin H Dada, akwai layin bayan gidan sarki, akwai layin gidan mai hula gashi, akwai layin gidan Speaker, akwai layin gidan Turaki Yahaya da kuma layin Sada Kila. Wa'annan su ne layukan da wa'annan tituna za su shafa. Sannan a masarautar Ƙaraye, titunan da za a yi sun shafi layuka kamar haka. Akwai masallacin Idi zuwa unguwar Fari Road, akwai wato fadar mai martaba sarki, akwai Girls Science Secondary School Road, wato makarantar kimiyya ta 'yan mata wanda take da kilomita 0.8 kilomita. Wa'annan guda uku su ne wa'anda wannan ayyuka zai shafa. Sannan a masarautar Gaya, wa'annan aiki zai shafi wurare kamar haka. Akwai layin bypass zuwa bakin kasuwa, akwai gidan sarki, akwai layin bakin kasuwa ƙofar Cikaji, akwai layin ƙofar Sharaɗa. So wa'annan su ne wa'anda wannan aiki zai shafa. Haka kuma majalisar zartarwa ta jihar Kano ta amince da sakin kuɗi har biliyan 1 don gudanar da wasu ayyuka raya ƙasa a wasu ƙananan hukumomi da ke jihar nan, waɗanda suka haɗa da fannin ilimi, harkar inganta lafiya da samar da hanyoyi, gyaran magudanan ruwa da sauran ayyuka daban-daban wa'anda za su kawo ci gaba a wa'annan ƙananan hukumomi. Wa'annan ayyuka da ƙananan hukumomi da masarautu da za su amfana sun haɗa da garuruka kamar haka: akwai Makoɗa, akwai Sumaila, akwai Warawa, akwai Garko, akwai Gezawa, akwai Gwarzo, akwai Tudun Wada, akwai Kibiya, akwai Rano, akwai Kura, akwai Garin Malam, akwai Kabo, Kumbotso, Kunci, Fage, Albasu, Tarauni Local Government Council. To wa'annan ayyuka, kamar yadda ake faɗa a turance, su ne ake kira constituency project, wanda masu girma 'yan majalisar dokoki na jihar Kano suke ƙirƙiro, suka yi amfani da shi, kuma majalisar zartarwa, kamar yadda aka saba, sukan aiko majalisar zartarwa ta amince domin a ci gaba da gudanar da ayyuka a wannan wurare. Saboda haka, alhamdulillah, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta amince da yin wannan. Haka za majalisar ta sake amincewa da sabunta kwangilar sanya na'urorin fasahar sadarwa ta zamani a kan kuɗi miliyan 307,257,323.02 a cibiyar kula da cutar daji da ke asibitin ƙwararru na Muhammad Buhari da ke unguwar Giginyu a nan jihar Kano. Wannan asibitin, kamar yadda aka sani, shine asibitin da ake kira Cancer Center, kuma an ga yadda aiki a wannan asibitin yake tafiya, kuma an ga yadda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mai da hankali ƙwarai da gaske domin tabbatar da cewar duk abubuwan da ya kamata a yi a gama wannan asibitin, Allah yadda za a gudanar da shi. Haka za majalisar zartarwar ta jihar Kano ta amince da sakin kuɗi kimanin miliyan 44 da naira 10,000 da kobo 15 domin aikin gina magudanan ruwa a fadar mai martaba Sarkin Kano don kare afkuwar ambaliyar ruwa da ake ta yi duk lokacin da aka samu damuna. Saboda haka wa'annan abubuwa da nake zayyanawa suna ɗaya daga cikin abubuwan da wannan majalisa ta amince da shi. Sannan daga ƙarshe, majalisar zartarwa ta tabbatar da amincewarta da aka yi na farko na sakin kuɗi har miliyan 26 da naira 107,038.04 domin aikin kwangilar da aka bayar na gina magudanan ruwa domin hana ambaliyar ruwa a kan titin Madobi zuwa Panshekara. Wannan su ne abubuwan da aka amince da shi a lokacin da aka gudanar da wannan taro na majalisar zartarwa na jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Masu kallo da sauraron, barkanmu da dawowa. Daga nan kuma sai ziyarar da ƙungiyar shugabannin kafafen yada labarai ta ƙasa ta kawo mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ziyara, a inda mai girma gwamnan da kanshi ya zagaya da su domin ganin ire-iren ayyukan alkhairin, ko in ce aikace-aikacen da gwamnatinsa take yi a faɗin jihar nan. Ku biyo ni ga yadda wannan ziyara ta kasance.
Alo.
Na gode.
Alo.
Na gode.
Gaskiya ne. Aiki, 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 aiki komi dare.
Aiki, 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 aiki komi dare. Aiki, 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 aiki komi dare. Aiki, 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 aiki komi dare.
Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara. Ba ma neman jini jikin fara yawa.
Aiki komi dare.
Kyale wani gwaggo babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara. Ba ma neman jini cikin fara ɗan uwa.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Ja'in ja ta kifar da ja mai bakin hali. Gwamna Ganduje Allah da afawa kainuwa.
Aiki komi dare.
Kyale wani gwaggo babu shakka don mun gani.
Ja'in ja shi ya kau da ja mai bakin hali. Gwamna Ganduje Allah ƙara ma kowa. Aiki, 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 aiki komi.
Alo.
To make Kano a mega city, a smart city, we decided to review the master plan of Kano because traffic, transportation is one of the features which makes city work. So we studied all the junctions, all the interchanges where there are problems, and we decided to provide physical solution to that. So this place you are seeing, a road starts from the city, the gate of the city, down to this place where we have Eid praying ground, which we have through PPP, we developed supermarkets, a lot of hundreds, thousands of shops to increase the commercial activities of the area. And this is one of the oldest markets, the textile market, Kantin Kwari market. We have improved that market. And also to build a passage that will reduce traffic jam, we decided to construct this bridge. This bridge is 90-something% completed. By the end of next month, this bridge is ready for commissioning. And question, this road is from Federation account and also IGR. There are some special projects that we involve loan, but this one is from IGR. As you can see, this is a commercial area, and we collect a lot of taxes around this area. Thank you.
Akwai mata ta ki daina bibi na yar tsana. Zama za na buban da ni a jure wa girgina. Tun bara na gane gwamna su uku wasu sai bana. Sai baba na gwangwaɗan amanar mu majingina. Ubansu Amina da Abba fuskar wasu zanzana. Ubansu Balaraba za ya duban gona mana. Idan shinkafa ta zo ya sai mun jirgin ruwa.
Aiki komi
Alo. A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Ado?
Ja'in ja shi ya kau da ja mai bakin hali, gwamna
In an easy way, and especially this is the one of the largest hospital in the northern part of this country. Patients are coming, but before you bring them in, it's a big problem. So we decided to construct this bridge, and across the road is the accident and emergency unit of this hospital, for which working relationship is on almost on every second. So we used to stop vehicles from both sides in order to bring patients from that side to this side. So we decided to build a tunnel that will connect the two, so that patient can be brought in to this hospital and from here to the other unit. So that is the whole essence of building a bridge and building a tunnel, while the surface road is also improved. So we now go into the tunnel and see how we can get across to the other building without tears.
Babu dalilin da kwankwalati ya fi gwangwani, ina da gwani na a ra'adu ba ana duban wani. Ƙasar Cana mu zagaya akwai tsiran gwangwani, idan ka shiga Cana har da farfesun kakuwa.
Aiki komi dare.
Ah!
Alo.
Na gode.
Ja'in ja shi ya kau da ja mai bakin hali, gwamna Ganduje Allah ƙara ma ƙoƙuwa.
Siminti ai dole sai da kai zancen kankare, kalami daidai.
Populous state in the Federation. By implication, we have the highest number of youth in the country. And by another implication, if care is not taken, our youth will be a liability rather than an asset. So in order to reduce unemployment, increase the commercial activities of the state and the city, being the commercial nerve center of the northern part of this country, and even the commercial nerve center of some West African countries, it is absolutely necessary to create an enabling environment where business will thrive. So we decided through PPP, government provided the land and the developer provided the funds For the construction of these shops. So some of these shops will belong to the government investor. So we have created an enabling environment where business can thrive and we get revenue, and there's no doubt we improve the infrastructural facility of city, of the mega city, to make it really a real functional mega city. Thank you. You are most
Tashi garashi, ka ban jallo kada ka bani buta ko dan kishi, amma yauki babu nuna ganda sai karkashi. Tsari in dai da Abba Umar ya armashi, batun nama na tuno da tsoka na ɗaushi. A hura da wuta ya bada kuna sai garwashi, mutuncin sarki a bashi doki ranar hawa.
Aiki komi dare.
Yawwa Abdullahi, je a hankali.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara, ba ma neman jini cikin fara ‘yan uwa.
Mawaƙa wasu sun fi raira waƙar ‘yan amada, muna baban Abba gwamna waƙa ta je gida. Ku jefar da alewa don ku bar rudanin guda, idan da uban Abba, Abba ya juri zaman gida. Idan shak so ba ta ɓaci taya ta yi gargada. Zan so na yi nazari na kai saƙo na gida. Waɗanda suke yin fushi da Allah ya ma gida akwai tausayi in ka ta inda kan tuya sha ruwa.
Aiki komi dare.
Alo, alo.
Na gode, na gode.
Kano being most populous state, we have challenges. Our population could be an asset or could be a liability. But education and skills acquisition in particular will make it an asset. This project is not a project undertaken through what we can call modeling through. It is through informed knowledge. Therefore, we had to undertake a research, both in public and private sector, and to find out which type of skills, when acquired by our youth, will be automatically self-employed. So it's not a project based on trial and error. It's not a project that you can call white elephant project. It's not a political project per se. It is a project that will improve the quality of life of our youth in Kano State. That is one thing. Another thing is sustainability. Because one thing to make a gigantic project like this is another thing after 5-10 years, you find out everything has withered away. We are not operating on that basis. We are making this an independent organization with a governing council, and to lay a good foundation, we have employed a foreigner. I'm sorry to mention this, a foreigner who has been on the job for many years to lay the good foundation so that subsequent managers of this place will build upon that. The research indicated that we have 20 different skills that when acquired by our youth, they will be self-reliant. The instructor will take us around from one skill to another. We purchase the equipment from Europe to ensure that there's high quality, and then the instructors too have been trained. Very soon, this project will be commissioned by the Vice President of the Federal Republic of Nigeria. And coincidentally, he was the one who laid the foundation, acting to a gap that is existing. We are reacting to the inadequacy of university curriculum in Nigeria. We are fully aware that thousands of graduates are graduating from university on daily basis, I mean on yearly basis. And that tally continue to mount, to increase the number. So in fact, it is an issue of unemployable graduates, which is increasing. So this center is for secondary school leavers, it's for university graduates. Whoever thinks you should come and learn A skill and go and fend for himself. This is a center. In fact, it is skill, not a degree. This center, built, equipped 100% by Kano State government, we decided to name it after the richest man in Africa, Alhaji Aliko Dangote, so that we show he is a mentor in terms of entrepreneurship. Thank you and God bless.
To masu kallo da sauraron mu, za mu koma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a inda Juma'a da ta gabata mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je ƙaramar hukumar, a inda aka ya ƙaddamar da buɗe wani masallacin Juma'a. A hanyarsa ta dawowa ne ya tsaya a wani ƙauye da ake kira da Ɗan Dalma, a inda ya shiga asibitin wannan ƙauye ya duba marasa lafiya tare da duba irin aikace-aikacen alkhairin da ake yi a wannan gari.
Wannan gari mai tarihi, Geza, ta ƙasar ɗan itace, dagacin ɗan itace, kuma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, sai in ce da ku Allah ya ji kan Alhaji Garba Geza. Alhaji Garba Geza, kowa ya san irin hidima da yawa wannan gari da ƙaramar hukuma da ma jihar Kano gabaki ɗaya. To, an sami wani ma mai wa al'umma hidima, mai wa musulunci hidima, Alhaji Bashir Ibrahim Gwammaja, wanda yake wannan masallaci za a ce da ku nesa ta zo kusa kenan, domin maimakon ku tafi wurare masu nisa, wataƙila ma tsofaffi da marasa cikakken lafiya ba za su iya zuwa masallaci ba saboda nisa da wahalar zuwa. To ga masallaci an kawo gida, ga masallaci a kusa da ku, masallacin Juma'a da kuma masallacin Hamsu Salawat. Har ma aka ƙara da makarantar Islamiyya. Kuma dama addini ba yiwuwa sai da ilimi, saboda ga wurin ilimi, ga wurin ibada, goma da goma ta haɗu. Mutanen Geza, Geza, wato an maku tagomashi 100%. Wanda ya gina wannan masallaci sadakatul jariya ce, shi ya gama nasa, kuma zai ta samun lada har ba a san tsawon lokacin ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai ya sani. Amma kuma halittar wannan masallaci, a zo a yi ibada a ciki, wannan ya hau kan wuyanku, manyanku da ƙananan. Wannan masallaci, tsaftace shi da kiyaye shi duk ya dawo hannunku a yau, kuma wata ƙofa ce ta samun ƙarin lada. Lallai ku sa mai gadin wannan masallaci, a dinga share shi, a goge shi, a kula da shi. Wannan haƙƙin ku ne. Masallaci dai ga nan a zahiri, kuma masallaci ɗakin Allah, Kuma ɗakin Allah ba a kiran kowa a cikinsa sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh Suleiman, me aka ce game da masallaci ɗakin Allah ba a kira kowa sai shi?
بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Gode. To kun ji ayar Allah. Mutanen Geza da kuma ake ba. Wannan ayar da ku ake. Wannan ɗaki na ibada ne, na sallah, karatun Qur'ani, nafiloli, abin da ake buƙata kenan. Saboda haka mai martaba sarki, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma buɗe wannan masallaci sai ya sa na ji wani abu da bature yake cewa nostalgic. Wai sai na yi kamar mafarki, mafarki na abubuwan da suka faru a zahiri. Sai nake ji a jikina kamar gani ga marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a gaban wannan masallaci. Irin wannan yanayi, ga sarki, ga gwamna, ga masallaci. Wannan yanayi a lokacin da yake da rai, ni dai a yanzu ba zan iya ƙirga yawan irin wannan yanayi ba. Martaba sarki, wannan gado muna taya ka murna. Kuma Allah ya saka maka da alheri. To onon hulɓe gonɓe ɗo, on mbi'i dai ɗum on julirde. Hande kuma julirde, on andi ko on watta nder julirde. Sey natton juulo, toroɗon Allah, toroɗon Joomiraawo, ga Joomiraawo hokka on aljanna, hokka on ko ngiɗɗon fuu. To mi nodda on. Nden julirde ɗum julirde mooɗon. Onon mbuwata nde, onon mo'inta nde. To jama'a, assalamu alaikum.
Alo.
Na gode.
Alo.
Na gode.
Gaskiya ne. Aiki, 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 aiki komi dare.
Aiki, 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 aiki komi dare. Aiki, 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 aiki komi dare. Aiki, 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 aiki komi dare.
Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi ma kaman da kunu madara, ba ma neman jini jikin harawa.
Aiki komi dare.
Kyale wani ko uku babu shakka.
Kula da aiki ba.
Kula da aiki, gashi kuma mun zo mu kula da aikin.
Kula da aiki.
Masu girma, masu sadaukar da kai, masu wannan aikin wannan asibiti, da kowa da kowa, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wannan ziyara ce ta bazata. Da watakila na aiko muku zan zo, da duk abin da ake yi sai ya zama dan zuwa na ne. Amma tun da yake ban gaya muku zan zo ba, na faɗo daga sama. Na tarar da asibitin nan, na farko akwai tsafta.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Na biyu, malaman wannan asibiti, likitoci da nas-nas, Kowanne yana aikinsa kamar yadda ya kamata. Na uku, na ga marasa lafiya sun yi cincirutu. Cincirindo, Bahaushe ya gyara mu. On andi pullo to o wawa. On andi pullo to o wawa haaɓe. To wannan ya nuna cewa maimakon a tafi cikin birni a yi cikowa sosai a cikin asibitoci, abinda muka yi niyya karkara su ma a ɗauko abin da yake cikin birni a kawo musu karkara. Ga irin na'urorin da na gani a wannan guri, to na san ba ruwanku da cikin birni. In dai rashin lafiya ta kama, to komai da komai za a yi muku a nan. To ina roƙon malaman asibitin nan, na san yadda na tadda ku ɗin nan haka kuke, domin ba dan zuwa na ne kuka yi wannan ba.
Gaskiya ne, kullum ne
Kuma an gaya min wannan asibiti awa 24 ne.
Gaskiya ne.
Komai dare za ka zo nan ka tadda ma'aikatan asibiti. Kuma na ji daɗi na ga akwai ma gurin kwana inda likitoci da iyalinsu za su zauna, domin komai dare idan aka zo nan za a samu likita a wannan asibiti.
Gaskiya ne.
To mun gode muku. Jama'a, assalamu alaikum.
Kaɗan daga cikin ire-iren ayyukan alkhairin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi. Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin ma'aikatar yaɗa labarai da take sahalewa har shirin ya iso gare ku, sai Aminu Nuruddin Amin da yake shiryawa kuma yake ba da umarni, sai Sadiq Muhammad da ya ɗaukan mana hoto. Ni Bilkisu Abdullahi Masu da na gabatar nake cewa ku kasance da ni a wani makon in Allah ya kai mu.